Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Ruwa Zambi, wanda Muhammad Abubakar ya rubuta, ni Afan Yarima zan karanta, mi sauraro lafiya. Har ya zauna mun fara ta wace hanya za mu bi mu taimaki Tike. Auwal ya ce wani abun kawai za mu haɗa, sai mu samu wani Balarabe ya shige mana gaba a karɓo shi. Faruk ya ce gashi yanzu ba mu da ko sisi, shiru ce ta biyo baya. Sai na katse shirin ta hanyar cewa gaskiya dai ya kamata a yi wani abu. Auwal ya ce to ya kake so a yi, ni ma shiru nai ina nazari. Sai kuma na ce kaga za mu je mu ɗan fara aiki mu gani kwana 2 idan bai sako shi ba. To zuwa lokacin insha Allahu mun fara samun kuɗi. Faruk ya ce abin da za a yi kenan don ba amana a ce mun bar sa hannun ma'aikata. Da haka hirar mu ta ƙare, muka baro gun Auwal muka nufi gidan da muke kwana, wato gun aikina. Kasancewar aikin sharika nake kuma dama gun kwanan a jikin gurin aikin mu yake. Haka na zo na kama aiki kan jiki kan ƙarfi, yau da daɗi gobe babu daɗi. Kusan sati ɗaya Faruk bai samu aiki ba, ganin haka yasa ya fara bin wani bamisire suke fita aikin fenti. Ganin abin akwai fita kawai sai ya maida hankalinsa gun aikin duk da cewar aikin akwai wahala. A haka muka yi ta faɗi tashi har tsawon sati 3 babu Tike babu labarinsa. Ganin mun ɗan samu kuɗi a hannunmu muka haɗa muka nemi Auwal saboda mai gidansa Balarabe ne. Kuma ta hanyarsa ne kawai muke sa ran za mu samu taimakon da za a fito da Tike. Lokacin da aka same shi da zancen ya ce wace firzin aka kai shi, duk sai muka yi wuƙi-wuƙi don ba mu sani ba. Amma sai muka ba shi satar amsa ta hanyar shaida masa kalar yunifom ɗin ma'aikatan da suka kama mu. Ya ce babu damuwa zai yi wa ƙaninsa magana kasancewar shi ma polis ne. Haka muka koma muka yi ta zuba ido har kwana 3 shiru babu labari. Kai na taƙaice muku Tike sai da ya kwana 54 sannan aka samo shi. Ya koɗe sosai ya rame duk ya fita daga hayyacinsa. Dama ba wani kumari gare shi ba, ga kuma wahalar da ya sha, haka ya fito ya yi ta jinya sai a hankali ya murmure. Cikin wata 2 muka sai wayoyi ni da Faruk, na sai iPhone 7 Plus shi kuma ya sai Samsung. A ɓangaren abokanmu na gida Najeriya kuwa, kowa idansa a kan mu yake, kuma duk tunaninsu muna cikin Italy. Mu kuma gudun raini da kuma tunanin kar a yi mana dariya a ce mun baro gida gashi mun ƙare a Libya. Hakan ya sa muke bin duk wata unguwa da muka san location ɗinta zai tashi sense ɗin jama'a muna ɗaukar pictures. Muna saki a yanar gizo irin su Facebook, IG da kuma WhatsApp. Hakan kuwa ba ƙaramin haukata zuciyar maƙiyanmu yake ba, yayin da su kuma masoyanmu ke kwana da farin ciki da tunanin mun samu madafa. Ba su san cewa baƙar wuya muke sha ba. Kuma shi kansa hoton shiri na musamman muke masa kafin mu ɗauka, don da a ce za ka haɗu da mu kafin mu shirin wannan hoton sisi ba za ka siye mu ba. Kuma abin takaici wasu mutanen ba don Allah suke tambayar ka ba, kawai munafunci ne da sa idon tsiya. Don wani mutumin ko sannu ba ta haɗa ka da shi kafin ka baro gida, amma da zarar ka baro gida ya shiga bibiyar ka da tambayoyi kamar shi ya aiko ka. A lokacin da na gane cewa mutane ba sa son mutum don Allah, wani dare ne da ba zan manta ba, daren da ya zamo sanadiyyar zamana maƙaryaci. Bari ku ji yadda hakan ta faru. Akwai wani mai gidana Balarabe da muke aiki tare kafin na barsa. Kasancewarsa mai safarar kaya tsakanin Turki da Tripoli yana da kuɗi sosai, to har odar wayoyi yake yi. Lokacin da na nuna masa ina son iPhone 11 kamar wasa ya ce na basa rabin kuɗinta, sauran zai cika min. To ranar da ya kawo min wannan wayar ita ce ranar da ta buɗe min wani sabon darasi da zan yi karatu a kan ɗan adam. Yanda kuwa abin ya faru shine hoto na ɗauka samfurin selfie tare da iPhone 11 ɗin da watch ɗinta har ma da kwalinta na yi status da shi. Ganin wannan hoton ba ƙaramin jan hankalin mutane ya yi ba, don kuwa ɗaiɗaiku ne a cikin contact ɗina ba su yi status da hoton ba, yayin da wasu kuma suka kasa yadda ta wace. Wannan dalilin ya sa na rikide daga asalin sunana na koma Wicked. Don tun daga wannan lokacin duk wani time da bani da aiki to ɗaukar hoto shine aikina. Daga nan sai muka samar da wani group a tsakaninmu mai suna Life or Dies, ma'ana rayuwa ko mutuwa. Mun yi sa ne kawai don sakin fix da kuma nemo location.
Tun daga nan haka muka yi ta rayuwa, kuma ko kai waye baka isa ka gano a ina muke rayuwa ba, da kuma yaya muke rayuwar, don kuwa hatta phone number ɗin da muke amfani da su wajen yin WhatsApp daga na Faransa sai na Netherlands. Don dama can muna da abokai da suke rayuwa a can. Watan mu 7 muna gararan ba a cikin Libya bayan mun dawo daga ruwa, kuma alhamdulillahi mun sake haɗa kuɗaɗen da za mu sake bin ruwa, dama lokaci muke jira. Don shi kansa ruwan ba a cika hawansa lokacin sanyi ba, lokacin da ruwa ya fi daɗin bi shine wezar zafi. To ganin mun samu kuɗi a hannunmu, muka shiga cigiyar boga ɗin da zai mana aiki mai kyau. Kwanaki 2 kawai muka ɓata wajen bincike kafin muka sami labarin wani boga wanda aka ba mu tabbaci a kansa. Kan cewa suna yi wa mutane aiki mai kyau don mutane da yawa sun bi ta hannunsu kuma sun wuce. Amma suna cazar kuɗi da yawa. Buɗar bakina na ce, kuɗi ba matsalar mu ba ne in dai za mu wuce. Guy ɗin da ke bani bayani a kansa ya ce ina da yaƙini a kan haka don ya yi wa mutane da yawa aiki. Na ce ok, ba matsala, amma a ina camp ɗin take? Ya ce min a Zuwara. A nan na karɓi nambarsa, ban tsaya ɓata lokaci ba, na shiga dialing number. Amma sai aka ce min yana busy. Bayan 50 minutes na sake gwadawa, ai kuwa ringing biyu ya ɗauka. Sallama ne mai ya amsa, muka gaisa a taƙaice, sannan na shiga yi mai bayanin dalilin kiransa. Bayan ya kammala sauraron abin da na zo da shi, sai ya ce min an faɗa ma farashin mu? Na ce mai a'a, an dai bani nambar ka. Ya ce okay, to magana ta gaskiya za mu yi muku aiki mai kyau, amma za ku ba da dinar 4,500. Na ce a haba oga, kar mu haka da kai, a dai gyara mana. Ya ce abin da ake biya kenan, amma na cire muku 200. Haka dai muka yi ta ja yana tirjewa har muka dawo dinar 3,800. Bayan mun kammala ciniki, ya ce mu faɗi unguwar da muke, ya turo mana da mai taksi idan mun shirya, don suna dab da fara yin aiki. Na ce okay, kar ka damu, gobe in mun shirya za mu taɓo ka. Ya ce okay tare da katse wayar. Muna gama magana da shi, na shiga laluban nambar Abdul, a nan na kora masa bayanin yadda muka yi, shi ma ya ce ba damuwa. Aikowa shegari misalin ƙarfe 3 muka kira sa tare da shaida masa mun shirya, ɗan tasi kawai muke jira. Ya ce okay, zai turo mana da shi. Aiko ba a fi minti 30 ba, sai ga kira ya shigo wayata da wata baƙuwar namba. Ina ɗagawa ya shaida min shi ne ɗan tasi ɗin da zai ɗebe mu. A nan na ƙara basa full address ɗin inda muke. Cikin mintuna ƙalilan ya ƙaraso, muka ɗauki hanya. Babu wanda ya san mun tafi, daga Tike sai Awwal Bobo. Kasancewar ta gidansa muka bi, muka ɗauki Abdul. Direct gidan Boga aka kai mu, aka zube mu. Mun tarar da wasu gayu wanda alamu suka nuna su ma ruwa za su bi, don kuwa masaukinmu ɗaya da su. A nan dai muka yi kwana ɗaya da wuni ɗaya a gidan, ranar kuma yake shaida mana an jima da daddare za mu wuce kam. Kasancewar dama shigar dare ake mata saboda tsaro. Aiko 11:30 dot aka ce mu fito za a tafi kam. To dama ba wasu kaya ake tafiya da su ba, daga kai sai kayan jikinka. Don shi Faruk ma ko waya bai taho da ita ba. Haka muka shiga tasi muka nufi hanyar kam, mun yi tafiya mai nisa kafin muka ƙaraso kam ɗin. Kar ku ji na ce kam, ku yi tunanin wani guri ne na musamman da za ka je ka ji daɗi ko kuma ka yi abin da ranka yake so. A'a. Na san mai sauraro a ƙagauce yake da son jin yaya kam take. To ku bi ni na kai ku. Ba baƙon gu ba ne a guna, duk da cewar a wancan lokacin ba ta nan muka bi ba. Sai dai yanayin ya so ya zama ɗaya da waccan. To ita ma wannan kam ɗin a bayan gari take, kuma guri ne da hankalinka ba zai taɓa baka cewar ɗan adam yana rayuwa a gurin ba. Don kuwa wata tarin bola ce a gun, bayan mun wuce ta kaɗan ɗan taksi ɗin mu ya faka. A nan ya mana jagora muka gangara wani waje kamar kogon dutse wanda idan ba faɗa ma aka yi ba, ba za ka ce da mutane ba. Muna shiga na ce to Allah ya kawo mu. Mutane na gani birjik a wajen, nan take na ji wani daɗi ya ziyarce ni. Dan da alama za mu samu tafiya da wuri kamar yadda suka yi mana alkawari. Bayan mun shiga, ɗan tasi ɗin ya juyo ya fita, dama kuma akwai mai kula da wajen, domin duk wanda ya shiga baya fita sai lokacin tafiya. Guri muka samu muka zauna, ko kaɗan rayuwar gurin babu daɗi, don guri ne kamar ka shiga prison. Ba wani abinci ake baku ba, makaroni ne kawai za a dafa shi da gishiri, wani lokacin ma komai babu, amma haka za ku ci saboda maganin yunwa. Babu abin da na ƙi jinin na ga an kawo, sai wani tuwo da suke tuƙawa da fulawa wanda na ji ana yi masa laƙani da Banku. A haka dai muka yi ta cakuɗuwa da ƙabilu daban-daban mabambanta harshe. Kwananmu 8 a wajen muka saba da mutane sosai. Akwai Inyamurai da yawa a wajen, cikinsu na wani aboki mai suna Ifeanyi. Shi ne yake ba mu labarin yadda ya sha baƙar wuya kafin ya shigo garin nan, da kuma irin daɗewar da ya yi bai samu an yi masa aiki ba, kuma gashi bai san kowa a Libya ba. Duk abokan da ya sani suna Italy, ta dalilinsa shi ma ya taho. Abin da ya fi bani mamaki cikin labarinsa shine irin kuɗaɗen da ya kashe. Sai dai ba abun mamaki ba ne, domin ba a gunsa na soma jin irin labarin ba. Hakan ya sa ban ƙaryata shi ba, don dama sun fi kowa shan wahala kafin su samu shigowa garin. Ga shi dai da isassun kuɗaɗe suke tahowa tun daga gida, amma irin baƙar wahalar da suke sha kare ma ba zai ci ba. Haka muke zama mu ta hira da su, kasancewar mun yi tarayya a wajen harshen Turanci. A haka muka yi ta rayuwa a wajen, ko kaɗan ban ji ina ƙyamar wajen ba. Dan na yi nisa a cikin tsarina, kullum mafarkina bai wuce na shiga Europe ba. Sai da muka kwashe kwanaki 17 sannan muka samu aka yi mana aiki. Ranar da suka fara sanarwa za su yi aiki, kar ka so ka ga farin ciki a gun mutane, don kowa ya gaji da zaman wajen. Da misalin ƙarfe 12 na dare aka fito da mu. Daga kan muka nufi bakin ruwa. Mun kusa awa ɗaya muna tafiya kafin muka ƙaraso. Muna zuwa muka tarar da kayan aiki daga can gefe guda. Yayin da wasu Larabawa ke ta ƙoƙarin hurawa tamfol ɗin iskar gas. Muna tsaye suka kammala haɗa shi, bayan an seta an yi komai da komai, aka ɗauke shi aka kai gaɓar teku. A nan aka saka jarkokin mai, wanda shi wannan man da shi ake amfani idan man jirgi ya ƙare. Daga nan aka laya mu a bakin ruwa, ɗaya yana bin ɗaya. Saboda ba list ɗin suna ake yi ba, bare a ware a ce ga wanda suka fara zuwa, kawai abin rabo ne. Don kuwa mutum zai iya riga ka zuwa kam, kuma ka zo ka riga shi tafiya. Daga nan aka shiga jera mata da yara a cikin jirgin. Ana zuwa kan wata mata mai jariri, yaron ta ya dinga tsala ihu. Take na ji wata faɗuwar gaba ta ziyarce ni, don kuwa tunawa na yi da jaririn da ya salwanta a hannuna. To a haka dai aka gama laya su, sannan aka shiga laya maza. Bayan an gama jera mu tas, aka seta wa kaftin ɗin da zai ja mu hanya tare da wata na'ura mai ɗauke da taswirar ruwan, wanda ta cikin wannan na'ura ne zai dinga ganin hanyar da zai bi. Yawan mu a jirgin kuwa ya ninka na wancan karan, don kuwa mu 150 ne. Fara tafiyar mu ke da wuya, komai ya rikice. Don kuwa kaftin ɗin da ke jan jirgin bai iya ba. Na san masu sauraro za su shiga kokwanto kan abin da na faɗa. Bai iya ba ita ce amsar, dalili kuwa?
Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.